Mutanen da zan yi magana a kansu, wallahi tallahi sun fi shugabanninmu 'yan Najeriya, na rantse da Allah sun fi su amfani. Sun fi 'yan siyasan mu karankatakaf, tun daga kan kansila har izuwa shugaban ƙasa, wallahi tallahi sun fi su amfani. Ba wai ina fatan wani abu ya same su ba, amma ni Sagir Abubakar, ni Sagir Abubakar na yi alkawari, a yau abu ya samu Abdul BK, a ce wanda ana buƙatar wani sassan na jikin ɗan adam domin a samar ya rayu, kamar a misali kamar hanta ko hanji ko koda ko kuhu ko dai wani abu wanda a ce nashi ya samu matsala, ko na Ayatullahi ta ya samu matsala, a ce idan aka cire na wani aka sa musu za su rayu. Na rantse da Allah ne alƙawari, ni zan ɗauki nawa rayuwar in ba su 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 rayu, wallahi tallahi ni na mutu. Wallahi maganganun da zan faɗa a yanzu, maganganun da zan faɗa a yanzu, na rantse da Allah, mutanen da zan yi magana a kansu, wallahi tallahi sun fi shugabanninmu 'yan Najeriya, na rantse da Allah sun fi su amfani. Sun fi 'yan siyasan mu karankatakaf, tun daga kan kansila har izuwa shugaban ƙasa, wallahi tallahi sun fi su amfani. Ina da tabbaci akan haka. Wa'annan mutane guda biyu ba kowa ba ne illa Ayatullahi Tage da kuma Abdul BK. Abdul BK, da a ce Abdul BK a ce yana da wani matsayi, a ce Abdul BK irin babban mai kuɗi ne, wallahi tallahi matasan Najeriya da sun ji daɗi. Haka zalika Ayatullahi Tage, da kamar a ce yana da wata dama da zai buɗe wani website da zai taimaka wa matasa ɓangaren social media, wallahi tallahi da ya taimaka musu. Duk jaruman Kannywood ka baki ɗaya, ku ga mun mai taimako Abdul BK. Abdul BK ba dan Kannywood ba ne, amma dan TikTok ne, amma ba mai taimakon sa. So akwai mutane da yawa da suke zagi na kan cewa wai dan ina yin taimako da suna Abdul BK, ina yin taimako da suna Ayatullahi Tage, da haka kaza kaza, dan shagon nake maleji da shi, ai Abdul BK da hira Ayatullahi Tage su ne suka buɗe mun shagon. So Ayatullahi Tage, ka tambaye shi ido da ido ya taɓa gani na? Abdul BK, ku tambaye shi ido da ido ya taɓa gani na? Wallahi ba su taɓa gani na. Kai ko hoto na wallahi ba su taɓa gani ba. Soyayya ce Allah ya riga ya ɗora mun, ina mutukar son su, ina mutukar ƙaunar su, hakan ne isa nake yin abu da sunan su, nake taimako da sunan su. Na so a ce ina da jari, na so a ce ina da jari. Na ga yanzu ku duba shagona, gashi na ku ga yadda kayan yake ga baki ɗaya, mai ba kaya bai wuce ga baki ɗaya kayan shago ko na ₦100,000 ba zai kai ba, ba zai kai kayan ₦100,000 ba. Amma a hakan ina taimako da sunansu, wallahi wallahi. Kuma da a ce ni ne nake da kuɗin da suke da shi, na rantse da Allah da sai na yi musu abin da har su mutu wallahi ba za su manta da ni ba. Kuma ido da ido, kamar yadda na faɗa muku, wallahi Abdul BK bai sani ba. Haka zalika Ayatullahi Tage wallahi bai sani ba. Da haka ga wanda suke cewa kaza kaza ni dan wahala ne, meye kaza kaza, har suke bai wasu namba na suke kira na su zage ni, ko mutum ya ɓoye namba ya kira ni ya zazzage ni. So yanzu ga dama nan ta samu, ga nan ba na nan na ajiye namba na, duniya ma ta kira ta zazzage ni akan ina son su, ban damu ba. Kuma kamar ni na faɗa, na so a ce ina da jari, wallahi Allah da kun ga yadda yake hauka, da na taimaka wa mutane fiye da yadda ake tunani da sunan Ayatullahi Tage da kuma sunan Abdul BK din. Kuma na so a ce ina da babbar waya, na so a ce wannan waya tawa, na so a ce babba ce, karama ce yasa ko gama kamar ba ta fita. Na so a ce ina da babbar waya da zan yi social media in faɗi su waye su, kuma in faɗi matsayin su a zuciyata. Abdul BK da Ayatullahi Tage, ba wai ina fatan wani abu ya same su ba, amma ni Sagir Abubakar, ni Sagir Abubakar na yi alkawari, a yau abu ya samu Abdul BK, a ce wanda ana buƙatar wani sassan na jikin ɗan adam domin a samar ya rayu, kamar a misali kamar hanta ko hanji ko koda ko kuhu ko dai wani abu wanda a ce nashi ya samu matsala, ko na Ayatullahi Tage ya samu matsala, a ce idan aka cire na wani aka sa musu za su rayu. Na rantse da Allah ne alƙawari, ni zan ɗauki nawa rayuwar in ba su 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 rayu, wallahi tallahi ni na mutu. Zagi na, ku ci gaba da zagi na, ban damu. Soyayya sai yanzu na fara soyayya su. Da a ce ina da babbar waya da zan yi social media, da kun ga da ake yi. Sannan kuma da kamar a ce ina da jari, da kun ga yadda ake yi. Wallahi tallahi an sha cuta ta akan su, ba so ɗaya ba so biyu ba, an cuce ni ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Ba zan iya cewa ga adadin cutar da aka yi musu ba. Kuma na jikinsu su ne suka cuce ni kan cewa za su haɗa ni da su, ba su haɗa ni da su ba. Kuma su da kansu suna jin wannan bidiyon na wasu riga sun sani. So da haka a ci gaba da zagina, ga nan ba na nan kamar yadda na faɗa, na riga na ajiye 0907300 6814, namba na ne, ko da yaushe ka kira ni zaka same ni, kuma zan ɗaga kiranka komai dare komai rana. A ci gaba da zagina, ban damu akan soyayya ko me za ku yi min, a yi min.